Ka san ta?
Waye zai ce duk garin nan bai san Lantana ba? Ai shahararriyar 'yar fim ɗin nan ce, kuma jaruma ce ta gaske.
To lambar ta nake so ka samu min.
Samun lambarta zai yi matuƙar wahala. Kafin a ce in haɗu da ita har in ganta in samu lambarta, za a ɗauki lokaci.
Idan muna kallo da matata a gida, idan ina kallon fim ɗin yarinyar nan ko irin zaƙuwa da azarbaɓi da nake nunawa, ina matuƙar ƙaunarta.
Ni duk zamana da Alhaji, yaushe Alhaji zai ɗauki kyautar ₦2,000 ya bani?
Kuɗin makarantar yara, kuɗin ɗinki na, sannan kuma kaga kayan abincinmu sun yi ƙasa.
Yanzu waɗannan kuɗin da kika lissafa min, kina tunanin ina da su ne?
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi alkhairi a cikinku wanda ya fi kyautata wa iyalinsa.
Kuma ina ganin dai kamata yi ma dai in zauna in fasa fita domin na zauna ki karantar da ni, domin na ina kallon cewar kina kallo na ne gurgurmin jahili.
Action!
Abokina, wato harka nake so mai rai da lafiya. Abokina, ga Lantana ta to. Gaskiya Lantana, kin shiga cikin zuciyata, kuma ina so ki zamto min uwar 'ya'yana.
Kai ma ka san tsakanina da kai babu yaudara. Kuma ka san ina son ka sosai. Da son ka nake kwana, da shi nake tashi. Ta ya za in yaudare ka? Amma kuma sorry, I made a mistake.
Kin manta?
Cut. Haba, a ce ana ta yin wannan abu an kasa yi.
Zubi zubi. Zubi zubi. Wai me ke faruwa ne Zubi? Na ga tun da kika shigo ko irin yan dariyar na ma baki. Dan dara mana.
Me kake so in ce maka? Bayan duk alƙawarin da muka yi da kai, har yanzu ka kasa cika mun ko guda ɗaya.
Zubi, wanne daga ciki alƙawarin?
Mun yi alƙawarin waya. Ka duba ka ga waya da ya tsufa a hannuna. Kuma kai da kanka ka riga ka sani na yi wa mai adaidaita sahu na alƙawarinta.
Haba Zubi. Haba Zubi. Yanzu akan wannan saboda Allah kike magana. Menene waya? Har da zaki zo kina ɓata rai a kanta. Kuma yaushe aka sai wayan nan?
Amma kai sanin kanka ne waya baya yin wata ɗaya a hannuna, wannan wayan ya doshi wata 2 a hannuna.
To shine dai nawa ne zan baki?
300,000 ma in ka bayar zan yi maleji, amma ba wai don za su ishe ni ba.
Kai. Wai saboda Allah da Annabi. Ba kya ganin yadda al'amuran nan suke ne yanzu? To kin ga yanzu dai duk wani magana ta ƙare. Kawai zan baki 50,000.
Yanzu kai ko miliyan 1 na tambaya ba za ka iya bani ba?
Ya? Miliyan 1? Miliyan 1 fa tana da yawa fa. Kin san yawan miliyan 1 kuma? Da.
To nawa ce miliyan 1n? Ka san ba za ka iya baka ɗaukar wa kanka?
Kin ga duk wani magana ta ƙare ta wata miliyan 1 ko nawa. Kin gane ko? Zan baki 150. Na san dai za su ishe ki buƙatar ki ko?
Ba su yi min ba.
To shikenan, yanzu zan ƙare miki duk magana ta ƙare ta wuce. Kin gane ko? Zan baki 200,000 kawai. Kin ga a miliyan 1 idan aka kasa ta biyar kin ɗauki kashi ɗaya kenan. Ko?
To, zan iya yin maleji da 200,000.
To babu matsala, zan turo miki account. Kin ga ma ba sai na sha wahala ba, kawai zan miki transfer.
Ina bakin gate in ji alert, in ba haka ba zan iya dawowa.
A'a, ba ma sai kin dawo, kin gane? Yanzu ma kin ga. Ga wannan na san yan ragowar canjika na ne da suka ragu da na sha mai. Shi sai ki hau a daidaita sahu ko?
Nawa ne nan?
4,000 ne mana. Ah, 4,000 ne ba. Ya haƙuri, karɓi, karɓi. Dan Allah, dan Annabi ki karɓa.
Ni ka biyo ni. Zan ƙara maka kamar so 10.
Dan Allah, dan Annabi ki karɓa. Dan Allah, dan Annabi ki karɓa.
Na ce ni ka biyo ni, zan ƙara maka kamar so 10. Ka dubi tsabar ido na ka bani 4000?
Shi kenan. Ko da yake ma Ke da za a ba 200,000 zaki da 4,000.
Za ka iya kawowa ko mai adaidaita na iya bawa ya sa kati.
To shi kenan. Kashi. Godiya nake yi. Sai yaushe?
Babu rana.
Ai zan turo 200,000.
Eh, za ka turo 200,000, amma ni gaskiya bana iya harka da ƙananan mutane.
Alhaji Usman ne fa. Alhaji Usman mai naira.
Usman ɗin. Sai na ji alert.
Eh, in kin ji alert ɗin yau da daddare za mu haɗu ai. Ko? Zubi zubi. Ah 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 kai. Sailuba Sailuba.
Alhaji, Alhaji.
Baki taɓa zuwa gidan nan ba ko?
Gaskiya na ga dai gurin daban da inda muka saba zuwa.
Ai wato Raliya ko? Saboda irin tarairaya ta da kike yi da bani kulawa da taka tsantsan da rayuwa ta kamar wanda ya ɗauko kwai a cokali. Shi yasa na kawo ki gidan nan na musamman.
Gaskiya gidan yayi kyau sosai.
To ya me labari? Kwana biyu.
Lafiya ƙalau Alhaji.
Ina kika shiga ne saboda Allah?
Wallahi ina nan.
Me matsalan ki ne yanzu?
Ba wani matsala sam, kawai dai maganan tafiyan nan ne da na ce maka zan yi, to gobe ne nake so na tafi.
Ok. To ni ina tunanin yanzu gobe 11 na safe za ki tafi.
Eh, insha Allah.
Ni da ina tunanin za mu kwana biyu.
A'a, gaskiya zan koma saboda gobe ƙarfe 11 nake so na tafi.
Na safe?
Insha Allah.
To ba matsala, amma dai kina nan. Zuwa anjima idan za ki tafi sai na baki kuɗin ko?
Okay.
Raliya Raliya.
Na'am Alhaji. Ya dai Alhaji?
Wallahi tallahi. Raliya Raliya. La ilaha illallah. Ni za ta damfara naira miliyan 2? Bata isa ba, kuma bata isa ta ci kuɗina ba. Tun lokacin da na tura mata kuɗi a akawun ɗin da ta turo min, shi kenan gaba ɗaya ta kashe wayarta, na daina samunta. To zan nuna mata cewar na fi ta buɗewar ido.
Asha, asha, asha. Wannan abu bai daɗi ba. Yanzu Alhaji, yanzu ya za a yi kenan? Yanzu tana nufin cewa ta ci banza kenan? Wannan maƙudan kuɗi da aka tura mata?
Yanzu haka lauyana nake jira. Dan da ya zo za mu wuce banki. Za mu je a yi tracing ɗin akawun ɗin da na tura mata kuɗin. Zan kama ta a yau. Sai na nuna mata cewar na fi ta buɗewar ido. Hello barista. Ina ta jiranka, ina ka tsaya ne da Allah? Ok, ina jiranka sai ka ƙaraso.
Dai Alhaji, ai bata ci banza ba ko?
Hai, ka taɓa jin an ci kuɗi na an zauna lafiya? Ko ƙwandala ba za ta yi ciwon kai ba a cikin kuɗin da na bata. Ka gane?
Na gane, ranka daɗe.
To, fita ka bani kuɗi.
Allah ya huci zuciyarka.
Wato sakatare, laifinka ne da ka kawo min lambar da ba ta Lantana ba.
Alhaji, wanda ya bani lambar nan tare yake da 'yan fim. Kusan a kullum ba shi da wanda yake mu'amala da su sai 'yan fim. Shi ne ya tabbatar min da lambar cewa ita ce. Ni ma kaina hankalina bai kwanta ba har sai da na kawo maka lambar, ka ɗauka, ka kwafa, ka kirawo ta. Sai da ka ce min ita ce, murya ta ce, sannan na samu ƙarfin gwiwar da har na amince da cewa lambar ce.
To yanzu dai gashi a dalilinka na yi asarar kuɗi naira ɗaya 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 har miliyan 2. Yanzu ya za a yi da su kenan? Hmm? Ko da yake ni na cuci kaina, ni na jawo kaina. Haka kawai ina zaman zamana da iyalina, da ma su na kyautatawa. Naira 1000 idan aka tambaye ni a gidan nan sai na ji kamar an zuba min wuta, ba na iya ba su ita. Amma yanzu gashi a karan banza, a iska, a hofi, na ɗauki naira ta ɗai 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 har miliyan 2 na ba wata wacce ban taɓa ganin ta ba, kuma sun malaki nan har abada. Kai co, na yi wa kaina. To kai kuma zaman me kake yi yanzu?
Alhaji, na kai ka jimami.
Me?
Jimami.
Jimami? Tashi ka bani guri. Ba na ƙaunar na ƙara ganin ka a nan gurin. Domin kai ka cuce ni, dalilin ka ne asarar wannan kuɗin. Ka fita ko in ma ku tufo ɗaya zuban maka da haƙora. Ba na ƙaunar na sake ganin ka a gurin nan. Kai ka ji min wani jimami. Ni duk da ni ma Allah ya ƙara mun ma. Kawai. Miliyan 2. Ana sani ma sadaka ne na ba almajirai.
Wai ke ko ki san birthday ɗin Aisha ya kusa?
Ina fa na sani, sai yanzu da kika faɗa.
Amma ai kai ka sani ko?
Ina sane, amma ba abin da zai kai ni.
Saboda me?
Na ta je nawa? Tazarar sati ɗaya tsakaninsa da na bata je na ba, ni kuma in tashi a.
Musa, tashi.
Ranka ya daɗe, me na yi?
You are under arrest. Tashi. Get up.
Ah, ranka daɗe, ya za ku zo ku kama mutum ba mu san meye ba kawai ku tafi da shi?
Ke za ki nuna mana aikin mu?
To ai ban san mene ba.
Mu je ofis, in muka je ofis ka za ka biya ni. Look, go or not.
Me musu haka wai za su Ta so mu je mu ga ta zama ba.
To ai shi din.
Kai magana mana.
To ba maganar nake yi ba. Wallahi ranka daɗe, ba ni ba ne ba, wallahi ba ni, wallahi ban ci kuɗin ba wallahi.
Kai magana mana.
To ba maganar nake yi ba gaskiya, dan Allah ka daina duka na, na ce zan fa. Waya!
Musa. A bincikenmu da muka yi ya tabbatar mana da cewa an saka kuɗi naira miliyan 2 ta akaunt ɗinka.
Shi ne ko sati ko kwana 2 ban da haɗuwa da ita ba ta ce za ta yi kwangi ba ta account number na ta ba, ya yi dormant. Shi ne na bayar aka turo mata da kuɗin. Washe gari ta ce a zo a je a cire. Shi ne na je muka je aka cire.
Ni fa wallahi abin da na sani kenan da ita.
Kana nufin ka ce baka da masaniya kan kuɗin?
Ni ba san komai ba, kawai ni ita ma na ce ma kwana ɗaya ban wuce kwana ɗaya zuwa biyu da sanin ta ba. Abu inda yan fim suke shooting ina je kallo nake ganin ta.
Officer, ta samun shi.
Wallahi sai dai kashe ni za ku, wallahi iya abin da na sani kenan.
Alhaji, lafiya tun da kai sallah kake a zaune a nan?
Larai, har kunya nake ji in haɗa ido da ke.
Saboda me?
Saboda dole ne in ci irin zaluntar ku da nake yi. Don Allah don Annabi, ki yafe mu. Na yi matuƙar gane kuskure na akan abin da nake muku. Kina ƙoƙari, kina iya bakin ƙoƙarinki akan ki nusashe ni hanyar Allah. Amma gaba ɗaya na toshe kunnena, na makanta ga barin jin gaskiya da ganin gaskiya. Na je na yi ta bulayi, wanda dama dole ne ramin ƙarya ƙurarre ne. Don Allah don Annabi.
To, Alhaji lafiya?
Wato na gane kuskure na ne.
To fa.
A kan rashin kyautata muku da ba na yi. Kin gane ko? Ba na kyautata muku gaskiya ne, ke ma kin sani. To amma alhamdulillah yanzu Allah ya ganar da ni, na gane gaskiya. Kuskure ne mutum yana da wadata ya kasa wadata iyalinsa. Kuma ke kanki kin gaya min cewa ga abin da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce, ya gaya wa sahabbansa cewar mafificinku wanda yake kyautata wa iyalinsa. Shi da kansa ya ce ni na fi ku kyautata wa iyalina. Ashe kuwa gaskiya ne, kyautata wa iyali shi ne a haƙƙo akan a kyautata wa kowa. Don Allah don Annabi ki yafe mu.
To alhamdulillah, daman kullum addu'ar da muke yi kenan. Ubangiji Allah ya dawo da kai kan hanya madaidaiciya. To na gode wa Allah da ya nusantar da kai ka gane gaskiya ne. Allah mun gode maka. To taso ka dawo kan nan wajen.
Ke ma na gode miki da irin ɗawainiya da kika sha da ni, da irin haƙurin da kika yi da ni da halayyata har Allah ya sa na gane gaskiya. Ke ma na gode miki.
Ba komai Alhaji.
Kuma insha Allahu hajjin nan dai da ake ta maganarta, insha Allahu bana dai tare za mu je insha Allahu.
To Allah isa.
Amin, amin.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. Kuma in Allah da dan Allah dan Annabi, ko mun ƙanƙanta abu ko mai girmansa, kada ki ji shayin gaya mun, aljihuna a buɗe yake. In ma dai da wata matsala kawai za mu je na buɗe miki account na zuba miki kuɗi a ciki. Inda matsala ko tafiya ta kama ni baki da matsala ta neman wani abu.
Lalle Alhaji. To fa.
Insha Allah.
Na gode wa Allah har da ka dawo kan hanya haka ka zo kana min wannan bayani. Na ji daɗi.
Alhamdulillah. Allah, Allah Ubangiji ka gafarta mana.
Amin.
Allah masu hali irin nawa, Allah ka shirye su su dawo kan hanya.
Amin, amin.
Alhamdulillah.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutum mayan kuɗi ba irin Mamman.
Duk wata harka in ya kyalla idan sai ya gani, ko ya santa ko bai santa ba, ko za a samu ko ba za a samu ba, shi burin sai ya je ya saka kuɗinsa.
Shi ma ya ɗebi wasu abubuwa, ka san me ya ɗiba? Injin buga kuɗi ya ɗauka guda uku. Kai! Shi ne je har ya sai da guda ɗaya. To yanzu biyun ne a ƙasa ake so a sai da su.
A za a yi harkar nan da
Ashe ƴan uwa ne ku abokan arziki.
In wata saboda ta zo za mu saka a ciki. In Allah ya dama da kai haƙuri.
Ni zan haƙura in sai guda ɗaya, shi a siyar mai da guda ɗaya.
Mai gida, kayan sata kake nufin zaka saya ka kawo cikin gidan nan?
Yanzu kayan sata me ya aibin sa dan na saya? Ku mata wa ya fi ku dabara da za mu ba ku kuɗi ku rage na cefa ne ku yi waye ku tafi wajen bokaye da 'yan tsubu. 'Yan damfara. Yo akwai 'yan damfaran da ya fi ku mata? Da za mu ba ku kuɗin cefa ne ku rage ku tafi ku bi bokaye da 'yan tsubu.
Au, dama me da ni kai idan ka ba da kuɗin shefa ne rage shi nake yi?
Yaƙi da zuciya, yaƙi da Mutum cikin duhu. Aiki na zuciya ya sani sauka akan sahu. Na ɗauki kuskure daidai ne na shige duhu. Ashe kwa rayuwa na sanya mutum ya yauti ne.
Yaƙi da zuciya ne karnai aiki.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.